محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Taskar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cibiya Almajid take ɗaukan nauyin kawo maku. Har ila yau, in ba ku manta ba, muna cikin wannan hadisi wanda ke bayani akan yanda mutum zai samu ɗanɗanon imani. Mun yi bayani, abu na farko shine son Allah da manzan Allah, wanda a yau insha Allahu za ku ji abu na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda muka ciro daga taskashi, muka ciro daga dausayin shi don mu isan muku. Wato shine abin da Annabi ya ce, wa an yuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya so wani ɗan uwansa, ya so mutum ba ya so shi don wani abu ba, ba don dukiyar shi ba. In mace ne, ba yana son ta ba don kyawunta, ba yana son shi ba don matsayin shi ko don mulkinsa, yana son shi ne kawai lillah, saboda Allah. Yana son shi saboda Allah. Don haka idan mutum ya yi haka, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, zai sa mashi ɗanɗano a cikin rayuwarsa, ɗanɗano irin ɗanɗano na imani. To ya za in so mutum don Allah? Me ke nuna ina son mutum don Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi, na ɗaya daga cikin waɗanda ma za a inuwantar da su a cikin inuwa ta al'arshi gobe ranar tashar kiyama, su ne wasu mutane biyu wanda tahabba fillahi, suna soyayya don Allah. Ijtama'a alaihi, daman can ma'ana abin da ya haɗa su shine Allah, sun haɗu don Allah. Kowa kyakkyawan niyya gare. Abin da ke sa soyayya don Allah ya zama wannan na da kyakkyawan niyya, yana niyan Allah, wannan ma yana niyan Allah, to sai Allah ya haɗa su. Allah ce, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai a ranar tashar kiyama za su zama maƙiyan juna, mata da miji za su zama maƙiyan juna, ɗa da uba za su zama maƙiyan juna, ‘ya da uwa za su zama maƙiyan juna. Allah Maɗaukakin Sarki ce banda masu jin tsoron Allah, banda masu soyayya dan Allah. Al-yawma uhibbukum, al-yawma uzillukum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Haka Annabi ya ce, a yau zan, Allah ya ce, zai ce a ran tashar kiyama, ina waɗanda kuke soyayya dan ni, in ji Allah, su ce ga mu. Sai Allah ce yau zan inuwantar da ku a cikin inuwata ranar da babu inuwa sai wannan inuwai. Da haka ya ku yan uwa, mu riƙa soyayya dan Allah. Ya ke mata, ki so mijinki dan Allah. Ya kai miji, ka so matarka dan Allah. Soyayya dan Allah tana sanya mutum ya samu daraja maɗaukakiya a wajen Allah. Annabi ya ce, man ahabba lillah wa mana'a lillah wa anfaqa lillah faqad istakmala imanu. Duk wanda ya ba da dan Allah, in ya tashi hanawa ya hana don Allah, wa a'ta lillah, kamar yadda ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, in zai ba da ya ba da dan Allah. Annabi ya ce wanda ya samu wannan siffan to ya cika imaninsa. Allah ya cika mana imanin mu baki ɗaya. Sai mun haɗu a zama na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.